Dukkan godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki. Muna gode wa Allah, muna yaba masa, muna neman taimakonsa da gafararsa da shiryarsa, muna neman tsari da kariya da mafaka a wajen Allah ya kare mu daga sharrin kawunanmu da munanan ɗabi'unmu da halayenmu da ayyukanmu. Wanda Allah ya shiryar da shi babu wanda isa ya ɓadda shi, hakanan duk wanda Allah ya ɓadda shi ba ka taɓa sama masa wanda zai shiryar da shi. Ina mai shaidawa haƙiƙa babu abin bauta da gaskiya sai Allah, shi kaɗai yake, ba shi da abokin tarayya. Shi kuma Allah nan a bisa dukkan komai mai iko ne a kansa, mulki nasa ne, godiya da yabawa tasa ce. Ya bayyana wa bayinsa abinda ya wajaba a kansu da abinda ya wajaba a gare su na haƙƙoƙi da wajibai. Ina gode wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya mai yawan gaske, tsarkakakke, mai albarka, kamar yadda Allah yake so kuma ya yadda da shi. Ina mai shaidawa lallai shugabanmu Muhammadu bawa ne na Allah, manzo ne na Allah, badaye ne na Allah zaɓaɓɓensa, wanda Allah ya turo shi ya zamanto abun koyi a gare mu wajen kyawawan ɗabi'u da halaye, abun buga misali a gare mu wajen mu'amala da kyawawan halaye, har sai da ɗabi'unsa shi Annabi sallallahu alaihi wasallam da halayensa suka zamanto tamkar Alƙur'ani ne. An tambayi Nana Aisha game da halayen Manzon Allah da ɗabi'unsa, Allah yarda da ita, sai ta ce in ka ga Manzon Allah tamkar Alƙur'ani ka gani yake tafiya da ƙafa biyu. Tsira da aminci Allah su tabbata ga wannan annabin namu da shi da sahabansa wanda suka kaskantar da kai, suka barrantar da kansu, suka kau da kai daga barin dukkan wata shubuha, suka nesanci duk wani abun ƙi a rayuwansu, har Allah sai da ya yadda da su. Allah ya ce radiyallahu anhum, ni Allah na yadda da waɗannan bayin. Allah Ubangiji ya ƙara yadda a gare su da rahama a gare su, da duk wanda yake kwaikwayo da su, yake bin sunnansu da kyautatawa har izuwa ga ranar tashin kiyama. Allah ya daɗin tsira da aminci masu yawa ƙwarai da gaske. Bayan haka, ya ‘yan uwana musulmi masu albarka da daraja da kima, Allah subhanahu ta'ala ya kawo mu Juma'a ta yau, a inda muke yau 8 daidai ga watan Jimadal Ula. Jimadal Ula shine watan biyar na watannin musulunci na wannan shekara ta hijiriya 1444, wadda ta yi daidai da 2 ga watan 12 na wannan shekara ta miladiya 2022. Taken huɗubar tamu a yau ita ce mu'amala ita ce addini. Mu'amala ita ce addini. Kasancewa duk sallolinka, duk azuminka, duk ibadanka, duk karatun ƙur'aninka, in mu'amalarka ba ta da kyau da mutane, to ba za ka haye ba, ba zai fice ka ba. Kaman kana ne aiki ne ka zo ka rarraba ladan aikin ga mutanen da ka munana mu'amala a gare su. Shi yasa Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya nuna ba yawan sallah bane ba fa addini, ba yawan azumi bane fa addini, ba yawan zuwa haji da umra bane fa addini, ba yawan karatun Ƙur'ani bane addini. A'a, addini shine mu'amalanka da mutane. Ya mu'amalarka da mutane take? Kowa yana wayyo Allah da kai, kowa yana Allah wadai da kai, kowa kana saran shi da harcenka, kana zaluntan shi. To wannan fa in dai haka ne, me amfani da hikima a yi sallah da daddare a hana ido bacci, a zo a munana mu'amala ga mutane, a kwashe ladan tsayuwan a rarraba musu, a saka musu? Me hikimar munana mu'amala ga mutane, alhalin an wuni da azumi, a zo a tattara ladan azumin gaba ɗaya a rarraba ma waɗanda ka munana mu'amala a gare su? Ina azumin ya amfane ka? Ina sallan ta amfane ka?
Shi sa manzo Allah ya tattara mu'amala gaba ɗaya, ya ce ita ce addini, ita ce addini. Shine muka kafa huɗubarmu a kan wannan yanki na hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ya ‘yan uwana masu albarka, ya ‘yan uwana mumunai, ku ji tsoron Allah jin tsoro na matuƙa, na ƙololuwa, na ƙurewa. Ku yi wa kanku hisabi yadda kuke tafiyar da rayuwanku. Ku riƙa ba da account ɗin ayyukanku. Kuna yi wa kanku hisabi duk lokacin da kuka hau gado za ku yi bacci. Ku ga daga wannan safiyar da rana ta fito a cikinta har zuwa faɗuwar rana, har lokacin da ka hau gado za ka kwanta, ya kamata ka tsaya ka yi wa kanka hisabi da kanka, ka ga me yau ya fi rinjaya a yininka, alkhairi ne ko sharri? Idan fa ba ka yi wa kanka, za a maka hisabi gobe kiyama. Amma idan kana yi wa kanka, kana ganin sakamakon yadda kake tafiyar da al'amuranka, to wataƙila ka gyara don hisabinka ya zamanto mai sauƙi. Amma man utiya kitabahu biyamini fasawfa yuhasabu hisaban yasira. Wanda aka ba shi littafi ayyukansa da hannun dama fa, za a masa hisabi mai sauƙi. Ku riƙa yi wa kanku hisabi a nan duniya da kanka kafin a maka a gobe ƙiyama. Ka riƙa auna ayyukanka, kana weighing ɗinsu a skeli kafin ka je sikelin gobe ƙiyama a auna ayyukanka. Ya ‘yan uwana musulmi masu albarka da daraja da kima, ku riƙa auna ayyukanku da ma'auni na adalci, ba wanda ake tampering da shi ba, ma'aunin da zai riƙa nuna kullum kai a daidai kake. Ku riƙa samun ma'auni, ka auna maganganun da kake furtawa da harcenka, ka auna abubuwan da kake da gaɓoɓinka, ka auna abin da kake rubutawa da yatsunka, ka auna mu'amalarka da mutane kafin a zo a auna shi a gobe ƙiyama. Ku yi guzuri ga ranan da dole dole, ko kana so ko baka so, ko ka shirya ko baka shirya ba, ranan tana zuwa, kuma za ta tattara ka, ta naɗe ka, ta lankwame ka, ta tafi da kai. Ita ce ranar tashin alkiyama. A yi wa alkiyaman nan tanadi da guzuri ba na wasa ba, da guzuri ba na wasa ba. Allah Maɗaukakin Sarki ce ku dukufa wajen aiki tun yanzu. Fasayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Allah yana kallon ayyukanku, manzo na kallon ayyukanku, sauran mumunai ‘yan uwanka shaida ne akan ayyukanka. Bayan ka gama sun zamanto shaida a kanka, Allah ce summa turadduna ila alimil ghaibi wash shahada. Sannan a mai da kai zuwa ga masanin abin da ke ɓoye da masanin abin da ke bayyane. Fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun, ya ba ku labari dalla dallan abin da kai a nan rayuwanka ta duniya. A wata aya Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, ku riƙa aiki, ya ayyuhal ladzina amanu taqullah, ya ku waɗanda kuka yi imani da Allah, ku ji tsoron Allah. Wal tanzur nafsun ma qaddamat li ghadin. Kowane rai ya riƙa dubawa me yake gabatarwa gobe ƙiyamarsa. Ba nan ba ne, gobe ƙiyamarka. Ka riƙa aiki kana gani me kake tanadawa gobe ƙiyamanka. Wattaqullah, ce ku ji tsoron Allah, shi Allah mai ba da labarin dukkan abin da kake yi ne gobe kiyama. Ya ‘yan uwana musulmi masu albarka da daraja da kima, mu ƙara gode wa Allah da yaba masa sakamakon shiryar da mu da ya yi, ya zaɓo mu a bisa ikonsa da rahamarsa da baiwansa da falalansa, ya yi mu musulmi. Musuluncin nan fa ba wanda ya saye shi da kuɗin shi. Musuluncin nan ba wanda ƙarfin abin nan ƙwanjin jikinsa ne ya bashi. Musuluncin nan babu wanda wai don iyawan shi ne ya bashi.
An haife mu fa anguwa ɗaya da wanda ba musulmi ba. Mun yi wasan ƙasa da ‘ya'ya da wanda ba musulmi ba. Mun taso tare da su a nursery da primary. Sai da muka girma fa muka san mu musulmi ne, su ba musulmi ba ne. Waye wannan rabon? Waye wannan zaɓin? Waye ba mu musuluncin nan? Waye su kuma ba ya hana su, bai ba su ba? Yi ne na Allah. Mu gode wa Allah da ya shiryar da mu a matsayinmu na musulmi, ya zaɓo mu, ya ba mu wannan addinin musulunci, ya sanya mu kuma cikin al'umman fiyayyen halitta, shugaban manzanni, cikamakin annabawa, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bai yi mu a cikin al'umma Annabi Musa ba. Wataƙila da mutu yana nan a Bayahude, baƙin Bayahude, a haka ya mutu. Ya zaɓo mu, ya sanya mu a ƙarƙashin fiyayyen halittansa, shine Annabi sallallahu alaihi wasallam. Addinin Musulunci addini ne na shiriya da seta mutane da shiryar da su da haskaka musu. Wanda ya bauɗe a tallafo shi, wanda ya kauce hanya a mai da shi. Addinin Musulunci aikinsa kenan. Shi yasa baya ganin girma wanda ya bauɗe idan ya tashi maido shi hanya, kowane irin mutum ne. Addinin Musulunci tsari ne na adalci da daidaito. Addinin Musulunci wato shi addini ne da yake ɗauke da saƙon zaman lafiya. Ya za ka yi ka zauna lafiya a nan duniya, ka zauna kuma lafiya a gobe ƙiyama. Addini ne da yake dubawa ya za ka yi ka zauna lafiya a kowane zamani, sannan a duk inda kake sai ka tarar da addini. Addinin Musulunci addini ne wanda yake kiyaye haƙƙoƙin jama'a da girmama haƙƙoƙin jama'a da kare haƙƙoƙin jama'a. Duk waɗansu 'yan kanzagi masu tasa su 'yan kare haƙƙin bil'adama, ba musuluncin suka karanta suka ɗauko kare haƙƙin bil'adama daga Ƙur'ani ko daga musulunci. A'a, sun ɗauko shi ne a bisa tunaninsu da tunanin waɗansu Yahudawa shine. Amma in kana son addinin da ya kare haƙƙin jama'a, haƙƙin bil'adama, shine addinin Musulunci. Addini ne da yake girmama maslahan mutum. Addini ne da yake wasiya da yin gaskiya da tsayawa akan gaskiya da kasancewa da masu gaskiya. Addini ne wanda yake mu'amalantan jama'a da gaskiya, wanda shi yasa babu wani ƙanƙanin abu da musulunci ya bari sai da ya bayyana wa al'umma na duniya gaba ɗaya. Babu wani al'amari da ya jibinci duniya da zai kai mutum ga halaka ko nasara sai da ya bayyana. Babu wani abin da ya rage na abin da ya shafi rayuwar lahira da rabauta a lahira ko halaka a lahira sai da musulunci ya fayyace su, ya bayyana su, bai ɓoye komai ba. Wa ma huwa alal ghaibi bi dhanin. Allah ya ba da shaida ce annabi bai ɓoye komai ba da muka aiko shi da shi na wahayi. Musuluncin nan sai da ya bayyana komai daki daki daki, ya bayyana iyakokin Allah daki daki daki, ya bayyana abin da ke fusata Allah, ya bayyana abin da ke janyo rahamar Allah ga jama'a. Musulunci ya bayyana duk wata fuska ta haram sai da ya bayyana ta, duk wani abu hanya da tafarki na halal sai da musulunci ya bayyana shi ga al'umma, ba abin da ya ɓoye. Addinin Musulunci addini ne na kwaɗaitar da jama'a wajen aikata alkhairi da tsawatar musu da ƙyamatar musu da koransu daga aikata sharri da abin da bai da kyau. Addinin Musulunci Addini ne da yake kwaɗaitarwa akan amana da riƙon amana da sadar da amana ga masu ita, da kuma gargaɗi da jan kunne da tsawatarwa daga yaudara da ha'inci. Addinin Musulunci addini ne wanda ya ginu akan umarni da kyakkyawan aiki da hana mummunan aiki. Shi yasa al'umman Annabi sallallahu alaihi wasallama Allah ya fifita su sama da sauran al'ummomi. Ya ce, "Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas." Da me muka fi su? Ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna anil munkari wa tu'minuna billah. Kuna umarni da kyakkyawan aiki, abin da waɗansu ba sa yi al'ummomi da suka wuce a bayan ku kenan. Kuna hana mummunan aiki, abin da waɗansu ba sa yi a bayan ku. Lu'ina alladhina kafaru min bani Isra'ila ala lisani Dawuda wa Isa ibn Maryama, dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun, kanu la yatanahawna an munkarin fa'alu, labi'sa ma kanu yasna'un. An tsine ma Yahudawa bani Isra'ila a ta harcen annabawa guda biyu, Nabi Dawud da Annabi Isa ɗan Maryam. Kowa da ya zo da ce Allah tsine musu albarka. Me dalili? Allah ce ba sa hana barna idan suka gani, ba sa umarni da kyakkyawan aiki a inda aka rasa shi. Allah ce, "Wal munafiquna wal munafiqatu ba'duhum min ba'din ya'muruna bil munkari wa yanhauna 'anil ma'ruf wa yaqbiduna aydiyahum nasullaha fanasiyahum." Allah ce kaga munafikai mata da maza, shashin su ɗaya ne da shashi. Me aikin su ya Allah? Duk inda barna take, umurni da ita suke, sannan duk inda alheri yake, hanawa suke yi, akasin abin da ake so a yi. Sai al'umman Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya yaba mata. Yan uwana musulmi masu albarka, addinin Musulunci addini ne mai umarni da alkhairi, mai son alkhairi ga mutane. Addini ne mai tunkuɗe cuta da cutarwa daga al'umma. Duk inda wata kafa ta cuta da za ta cutar da al'umma, addinin Musulunci tunkuɗe ta yake yi ga dukkan al'umma. Hatta dabbobi addinin Musulunci sai da ya mu'amalance su. Addini ne wanda ƙarya ba ta zuwa mai ta gaba balle ta baya, ƙarya ba ta zuwa mai ta dama balle ta hagu, ƙarya ba ta zuwa mai ta sama balle ta ƙasa. Addini ne saukakke daga Allah, tanzilun min hakimin hamid. Addini ne saukakke daga Allah mai hikima, abun yabawa. Ya ku bayan Allah masu albarka da daraja da kima, wannan addinin Musuluncin miƙaƙƙe tsayayye ɗin nan, kafaffen nan, ya umurce mu da mu kiyaye haƙƙoƙin bayin Allah, mu kiyaye haƙƙoƙin da suke tsakaninmu da juna. Kuma Allah ya yi wasiya a kiyaye su sosai. Sannan Allah ya sanya hanyoyi da dokokin da za su tabbatar da cewa kowane musulmi ba a taɓa haƙƙinsa, ba a cin mutuncinsa. Allah ya shar'anta dokoki da ƙa'idoji wanda za su tabbatar da an aminta daga tozarci, ya amintar da kai daga cin mutunci da rashin yin ta'addanci akan kowane mutum. Kuma Allah ya shimfiɗa tsarin mu'amala tsakanin mutane. Wace irin mu'amala? Mu'amala wanda Allah ya gina ta, ya tafiyar da ita, ya ɗora ta a kan rel. Yatsa haka ya taɓa wani ya nuna ka, ɗan wannan abin da ake gani kamar ba komai ba, masauki na musamman Allah ya tanada wa masu yin haka a cikin wutan jahannama. Allah ce, "Wailul li kulli humazatin lumazatin." Masu nuna mutane su yi gulman su, ya zo wuce ya nuna shi da gefen ido ko da yatsa ko da baki haka. Ba a ce ma a mai bulala ba.
Wannan laifin ina zai kai mutum? Cikin wailun. Menene wailun? Wadun fi jahannam. Wani kwari ne, wata gangara ne a cikin wutan jahannama, saboda zinɗe da raɗa da nune da ake da yatsa. Kai wa mutum ƙarya kawai, Allah ce wailun yawma idhin lil mukazzibin. Su ƙaryata masu ƙarya. Ya ɗauko wannan sana'ar ya sanya ta daga cikin sifofin munafukai, alladhi idza haddatha kadhaba. Saboda haka tsari ne da Allah ya gina shi, babu makirci, babu ta'addanci. Domin me? Inna Allaha bin nasi la ra'ufur rahim. Allah mai rahama ne, mai rangwame ne da mutane, ga mutane, mai tausayin mutane. Shi yasa ya sa waɗannan ƙa'idoji masu tsanani. Ya haramta cin dukiyan mutane ta kowace fuska, sai da yardan mutum ko ta hanyar kasuwa, kasuwanci. Ka saya, na sayar maka a bisa gamsuwa da yadda. Bisa yardan mutum na ɗauko na baka kyauta, na ɗauko na baka sadaka, ko mutum ya mutu ka gada. Wannan shi ta inda Allah ya yadda ka taɓa kwabon wani kenan, kwabon wani ya zo hannunka, ko ta kasuwanci, ko ka jira ya baka ta hanyar kyauta ko ta sadaka, ko ka jira wani magaji ya mutu, wani naka ya mutu ka gada. Inda Allah ya yadda ko ka yi aiki a biya ka. Amma dukiyar mutum na zaune ka miƙa hannu ka taɓa, Allah ce a datse hannun da wuƙa, a datse shi. In ka miƙa wannan gobe, shi ma a datse shi. In ka sake haɗa ka ɗauka haka don fitina, to yanzu ya rage ƙafar da take kai ka, sai a datse ɗaya ƙafa. Kuma kuɗi ‘yan haka aka sa, in mutum ya taɓa, ku duba nisabi na yanke hannu, kusan 25,000 ne. Zai sa ka rasa hannayenka saboda kare mutuncin mutane da haƙƙin ɗan adam. Ka sha wahala ka nemo, shi kuma ya miƙa hannu kawai aikin shi ya ɗauka. A'a, sai a datse hannun, in ji Allah. Allah Maɗaukakin sarki shi yasa ya haramta rashawa, cin haƙƙin mutane ne ba da son ransu ba. Ya haramta cin dukiyan maraya, ya haramta sata, ya haramta gishu, ka kwaɓa mutum abu jabu akan mai kyau ne original, ka tsula mai kuɗi. Allah ya hana, ya hana zalunci, ya hana kada ka ci dukiya sai tsaftatacce. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma ya ƙara ƙarfafa wannan, ya ce duk tsokan da ta tsira a jikin mutum, ta ƙaru a jikin mutum ta hanyar dukiyan haram, manzo Allah ce wutan jahannama ne ya dace da wannan gangan jikin. A wani hadisi manzo Allah ce duk wanda ya zare takobi wa al'umman Annabi Muhammadu baya tare da shi a gobe kiyama. Da sunan ka zama ɗan ta'adda, ka zare takobi ko makami, kai kan al'umman Annabi kawai kake, Annabi ya ce wannan mutumin baya tare da mu gobe kiyama. Haka nan wanda ya saida mana jabun abu a matsayin mai kyau, ɗan kasuwa, baya tare da mu a gobe kiyama, falaisa minna. Annabi ya yi umarni a girmama dattijo, a girmama babba a musulunci. Sannan ya umarni a tausaya wa mai rauni da ƙarami. Kai babba a girmama ka, kai kuma ka tausaya ma wanda yake ƙasa da kai. Annabi shi ma ya ce duk mutumin da bai girmama na gaba da shi a musulunci, musulmi da yake gaba da kai da ya girme ka baka girmama shi, Annabi ya ce baka tare da ni a gobe kiyama. Kai kuma babba da baka tausaya ma na ƙasa da kai, kai ma baka tare da ni a gobe kiyama. Suwa suke tare da manzon Allah? Ƙaramin da yake girmama na gaba da shi da na gaba da yake tausayawa na ƙasa da shi. Haka Allah ya tsara musuluncin, sai an tafi a kai. Manzo Allah sallallahu alaihi ya yi umarni a girmama makwabci. Shi kuma ya ce imanin da kake takama da shi da sallolin da kake yi da haji da komai, in dai kana cutar da makwabcinka, ya ce ba kama da imani. Ya kore imanin ma, ya kore imani. Fa wallahi la yu'min La yu'min, lam yu'min, lam yu'min. Aka ce waye? Man la ya'manu jaruhu bawa'iqahu. Manzo Allah ce ƙarya ne, bai da imani, ƙarya ne, ba mumini ba ne, ba mumini ba ne, ba mumini ba ne. Sahabai suka ji abun yayi nan, suka ce waye ya Rasulullah? Yace mutumin da makwabcinsa baya kuɓuta daga cutarwansa. So uku manzo Allah ya maimaita, so uku ya maimaita. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya umurce mu da kiyaye amana da sadar da ita zuwa ga masu ita. In an aike ka, ka kai ma wani saƙo, ka kai mai yanda yake, ka kai mai yanda yake, kar ka rage, kar ka fince. Zo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wallahi duk wanda ya san akwai haƙƙin wani ɗan uwan shi musulmi a wuyan shi a yau, a yanzu, a yau ɗin nan, bi ma'ana tun kana da rai, a yau ɗin nan da annabi yake nufi tun kana da sauran numfashi yake nufi, ba a zamaninsa ba da yi magana. Duk wanda ya san akwai haƙƙin wani a wuyan shi a yau da yake da sauran numfashi a tare da shi, a yau da yake da sauran rayuwa, wani irin haƙƙi ya Rasulallah? Na dukiya ko na cin mutunci da ka taɓa masa, na dukiya ko na cin mutunci da ka taɓa masa. Ya annabi sallallahu alaihi wasallam, mazlamatu li akhi fi irdin, aka ci mai mutunci, ka mai ƙazafi, ka wulaƙanta shi, ka ci zarafinsa, ka masa ƙarya, ka ɓata shi, ko wani abu da ya shafi duniya da ka san lallai lallai akwai haƙƙin wani a wuyanka. Manzo Allah sallallahu alaihi ce ka yi gaggawa ka je yanzu ku warware, ko kamar masa da haƙƙin nan na dukiya, in babu ka nemi ya yafe maka, ko ka je ka nemi ya yafe maka cin mutuncin da ka masa. Annabi ya ce ku yi gaggawa. Tun wace rana? Tun ranan da naira da dala ba sa amfani. Ka san nan wani abu in ya taso maka da kuɗi ake magance shi ko? To akwai ranan da kuɗin nan da muke gani ba sa amfani, ita ce ranan tashin alkiyama. An taɓa a ga an binne wani da kuɗi a kabari? Ina? To kuɗi ba za su yi amfani ba. To ya za a yi ka biya mu waɗannan haƙoƙin? Manzo Allah ce daga ayyukanka da kai za a riƙa ɗiba ana biyan mutane. Sallolin da kai su ne sallolin ma sai an tace a ga nawa ne ma suka yi daidai ɗin. Wani ka yi shi kana tunani, wani ka yi shi ƙabliya kama ka, wani ba'adi ma baka ma sani ba, ka yi shi ma hankalinka na wani gu, kai dai ka yi ta kawai sunkuyawa kana tashi. Fatiha bata nuna ba, sura bata nuna ba, nan ruku'i bai ma cika ba, nan sujada bata ma cika ba. A irin wannan sallan za ka taro haƙƙin mutane kuma wai har a ɗiba daga cikinta a biya jama'a, sannan wai sauran a auna har ya kai ka aljanna. Akwai sauran aiki. To manzo Allah ya ce akwai ranar da naira da taro da sisi da dala ba su amfani. Wallahi ranan kawai ayyukan alkhairi ne da su za a riƙa biyan haƙoƙi. In ya ƙare da akwai sauran haƙƙi da baka gama biya ba, to zunubansu za a riƙa ɗiba gwargwadon abin da ka zalunci mutum ana lafta maka. ‘Yan uwana musulmi masu albarka da daraja da kima, ku ƙara jin tsoron Allah. Rayuwar da muke a yau, rayuwar social media tana zaizaye ayyukan fa matasa, tana zaizaye ayyukan matasa. Wannan wayan social media ɗin nan, in baka iya amfani da shi fa jahannama kusa ne. In baka iya amfani da shi fa da garwashi kake yawo da aljihu, saboda abu ne wanda za ka je ka yi ma mutum ƙazafi. Al'umma da matasa maza da mata na musulmi a kiyaye harci. Abinda 'yan kudu suke yi can wanda ba musulmi ba, su ba abun koyinmu ba ne.
Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine Allah ya ce na turo muku shi ya zamanto kyakkyawan abun koyi a gare ku. Mai social media fa shi ba wanda yake ragawa. A yi hattara, ka ci zarafin mutum, ka ci zarafin al'umma, sannan ka samu supporters na banza da wofi da ba za su amfane ka a kabarinka ba, suna ƙara ingiza ka, wai kana da right, su ‘yan human right ne. Ai hattara fa. Kaga zagin shugaba, zagin iyalan shugaba ba namu bane ba fa, ba namu bane ba fa. Yadda mutum ke da daraja da girma, cin mutuncinsa fa shi ma zunubin da girman zunubin fa gwargwadon matsayinsa ne. Duk wanda ka ga babba fa, Allah ne ya ɗaga shi. Zo ka ɗaga kanka. In kana ganin kai matsayin shugabancin nan abu ne mai sauƙi, ba zaɓi ba ne na Allah, fito ka nema ka gani. Yau don mutum yana shugaba bai kuɓuta ba, iyalin shi bata kuɓuta ba, ɗan shi bai kuɓuta ba, ƙanin shi bai kuɓuta ba. Me laifin shi? Kawai yana shugaba, shi aka fi sani. Hatsari ne. Billahi lazi, masu fitowa suna goyon bayan irin wannan rashin kunya da rashin tarbiyya da rashin girmama na gaba da ake a musulunci da ba a yi ɗin nan, wallahi duk masu ingiza ka maƙiyanka ne. Wani da zai fito shi lauya ne, a'a, ya san human right, a'a, kana da gaskiya ka ci zarafin mutum. Wallahi, wallahi, wallahi baya kan sunnan manzon Allah, baya kan tsarin manzon Allah, baya kan tsarin manzon Allah. Ran da aka kama ka fa ba za ka ga mutum ba. Wannan maganan dai da yake ita zai riƙa yi in an kama kan ma. Mu kiyaye wannan. Rashin tarbiyyan nan ya fi yawa a galiban a tsakaninmu. Mu muna da addini, muna da tsari, muna bin koyarwar manzon Allah ne sallallahu. Muna bin koyarwar manzon Allah sallallahu. Wannan ɗabi'anmu ne na zagin wanda aka ga wani ne a cikinmu, ɗabi'anmu ne. Wallahi lokacin da muke aikin haji, muna zuwa as an officials, muna zuwa a matsayin official ake tura mu. Wannan masu fahimtar da alhazai, masu musu jagoranci da fatawa da nuna musu yadda ake aikin haji. Wannan group ne na likitoci wanda in wani abu ya samu alhaji, su ne za su ba shi magani, su kula da shi, su sa mai ruwa, su ɗauke shi, su yi kaza kaza. Wannan malamai ne, su wa'azi ne nasu, ga yanda za aikin hajjin nan, ga yanda ake jifa. Amma kawai saboda muna da uniform, an sa mana uniform, an ba mu uniform na official. Wallahi, wallahi, wallahi nake gama haka, in ka zo wuce sai alhaji ya ja riganka. Ni ɗin nan an ja rigana ya fi a ƙirga. Kai, zo nan ka sayo mun tuwo. An yanke kuɗinmu, an sassabe, ana biya muku, wai ku zo official. Shi kullum in ya ganka kobon shi ne, kobon shi ne. In an ganka da wani abu, Allah ya ma ni'ima, kobon talaka ka danna. In ka je official a haji, kuɗin alhazai aka yanka aka baka. Kuma za ka yi faɗi tashi da su akan aikin hajinsu ya yi kyau, ba ka bacci. Mutum ya da bai yi ɗawafi ba, ka tattara su, mu duba yadda ɗawafi ake cunkoso. Ya da ya ce shi bai ga Safa da Marwa ba fa inda take fa. Bayan ka yi naka ɗin, ka fito ka gaji tilis, sai ka tattara irin waɗannan ka sake jagorantansu a shiga a yi ɗawafi, a nuna musu, a je Safa da Marwa a nuna musu. Gobe wani ya ce maka bai ma ga wajen kaza ba, ka daɗa komawa. Wani ya ce maka wajen jifan nan a ce wani kun yi naku, ku je ku ja tawagan waɗannan, ka sake komawa daga tantunan alhazai kusan Muzdalifa na Najeriya ko na Afirka, sai ka koma wajen jifa ka kai alhazai. Amma haka alhaji zai ja riganka, wai kai zo nan, sayo mun abin nan, Fanta can. Eh, an sassabe kuɗinmu, an ƙara mana kuɗi don a biya muku. Haka al'ummanmu suke.
Haka al'umman mu suke, haka al'umman mu suke. Duk wanda aka sa shi jagoranta al'umma sai ya wahala al'umman mu wannan. Yawa, ni da wani ya kira ni in sayo mai, to na ce ka kira ɗanka in yana nan ka mai waya, don renin wayon ya yi yawa. Duk wanda aka ba shi jagoranci sai aka ga kawai kai ci ma zaune ne a kyauta aka baka kawai, kuma su an tsula musu kuɗin haji don na saman a riƙa yayyanke a biya ma mutane. Ba sa ganin duk wani alheri da faɗi tashi da kake. Wallahi tallahi manzo Allah salsale ce abubuwa guda uku mutum ya kiyaye su. Kaga harce, kaga harce, wallahi yana zaizai ayyukan mutum. Wallahi kada ka yadda ka ci zarafin wani ko ka koyi baya a ci zarafin wani. Annabi ya fito ya ce mana ƙarara ƙarara, in ma an zalunce ka, ka banni da wanda ya zalunce ka, in ji annabi, zan tsaya maka. To amma yanda muke tafiya, malami bai da mutunci da tarbiyya, shugaba bai mutunci da tarbiyya, iyalan malamai ba su da mutunci, na shugabanni ba su da mutunci. Shugaban musulmi a nuna, sarki musulmi a nuna shi a gida, a jefe shi, a ci zarafin shi in ya fito taro. Da fa sai an je Mina ake ma wani ihu a mai a zazzage shi wai don an gan shi a cikin sauƙi, inda ma aka ce in kai jidali ma ba haji. To Allah ya kamata mu bambanta tarbiyyarmu da 'yan kudu ɗin nan. Su ba su da tarbiyya, ba su da addini, ba su da values, ba su da wani abin da suke tafiya a kai. Sun kafurce wa ma annabi ma da ɗabi'un annabi da halayensa. Mu muka ce mu yi imani da shi. Allah ka yadda ana ingiza ka kana cin zarafi, za ka yi mamakin kanka. Mu kiyaye harcen nan, mu kiyaye harcen. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wata rana yana tafiya da sahabai, sai suka zo kan wata makabarta, sai suka ga sababbin kabarbura guda biyu haka. Suna cikin tafiya sai aka ga manzo Allah da ya zo kansu sai ya ɗan dakata haka, ya tsaya, ya tsaya, ya tsaya, ya tsaya. Ya ce innahuma la yu'azzabani, waɗannan suna shan azaba inda suke. Wa ma yu'azzabani fi kabirin, ya ce sun rena girman abin da ya haddasa musu azaban nan lokacin da suke raye, sun rena abun. Me suka ya rasula? Ya ce ɗayansu aikin shi annamimanci da ɓatanci wa mutane, aikin shi kenan. Ɗaya fa ya Rasulallah? Ya ce bai tsare kanshi in zai bawali, ko ina zai kwaye al'auran shi kawai shi zai kama ruwa, ko cikin mutane ko bakin titi ana wucewa shi da zai ɗahara, zai ɗahara. Kaga mutum ya ɗaga rigan shi har haƙarƙarin shi, wai zai ɗahar duk al'auran shi a waje, a gaban al'umma, a gaban mutane, a bakin titi. A wata riwaya ya ce a'a, baya tsarkake kanshi da kyau daga bawali. Sai manzo Allah ce mafi yawan azaban kabari fitsari ne da ba a wankewa da kyau. Ya ce mafi yawan abin da ke afkar da mutum cikin wutan jahannama harci. Ya ce ku kiyaye shi. Wata rana aka tambaye shi waye musulmi, ce kuna so in gaya muku musulmi na hakika, cikakken musulmi? Eh. Ya ce wanda duk yan uwansa musulmi suka kuɓuta daga sharrin harcensa da hannunsa. A kiyaye wannan. Manzo Allah sallallahu alaihi sai ya ɗauki ya sa aka tsinko masa tsumagiyar dabino, reshen dabino, tsumagiyar nan. Sai manzo Allah ya sa aka cire wannan ganye-ganye, ya tsaga ta guda biyu, sai ya dasa daidai kan wannan kabarin, ya dasa daidai wannan kan kabarin. Sai manzo Allah ya ce na yi haka ne watakila Allah ya sauƙaƙa musu azabar matuƙan ba su bushe ba. In ba su bushe ba suka kama, to sauƙin azabar za su samu, ba wai a ɗauke ta ba. In sun bushe kuma Allah bai ƙaddara suka kama ba, suna cikin wannan azabar. Ka yi iya ƙoƙarinka ka kiyaye mutunci mutum. Shi yasa ƙazafi, ka ce wa mutum ɗan zina kawai, ko ka ce mai shege, ko ka ce ni fa an san iyaye na, gara ni an san iyaye na, kana cacan baki da wani, ka ce gara ni an san ubana, to ƙazafi ne.
Idan bai kawo shaida ba, bulala 80 za a masa. Ga shi na Ƙur'ani. Mun san irin waɗannan abubuwa. Za mu yi mamakin kanmu a gobe kiyama fa in ba ma kiyaye harce. Za mu yi mamakin kanmu fa, wallahi, in muka biye ma social media ɗin nan. Mutum yana gani na can cikin ɗaki kan filo, cikin ɗaki kawai ya aika bala'i wa mutane. Kuma yana Allah Allah ya ga an yi sharing da yawa, dubbai suna goyon sharrin da ya yada ko kasafin da ya yada. Daɗi yake ji, har haushi yake idan ya ga ba wanda ya kula shi, wato bai samu mabiya ba, yan goyon baya. To wallahi mu yi hattara. Duk wani makhaluki da ka gani halitta ne na Allah, kuma Allah yana son kayan shi, kuma ya sanya ma dokoki ka kiyaye shi. Mu riƙa gyarawa, mu riƙa yi wa matasa nasiha, mu riƙa yi wa matasa nasiha, domin kullum abin da muke gani cin zarafin manya shi halal ne kawai, halal ne. Duk mai magana a kai an bashi wani abu ne, duk mai magana a kai yana neman a bashi wani abu ne. Ba haka ba ne. Kai ake tausayinka ka daina, ake tausayinka ka daina. Allah Ubangiji ya mana albarka. Allah tsare mutuncinmu da mutuncin al'ummanmu da mutuncin duk wani musulmi mai sa goshi a ƙasa yawa Allah sujada. Allah ya yafe mana kurakuranmu. Allah kyautata ƙarshen mu. A yi wa matasa faɗa, a yi wa yara faɗa. Da idan yaro ya yi laifi fa ya gudo gida, ƙara masa ake yi bulala. Mu zamanto da wannan tarbiyya. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءنا وأعداءك وأعداء الدين يا قوي يا عزيز يا رب العالمين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين. اللهم أنت ربنا لا إله إلا أنت، عليك توكلنا وأنت رب العرش العظيم. ما شاء الله كان وما لم يشأ لم يكن، ولا حول ولا قوة إلا بالله. نعلم أن الله على كل شيء قدير، وأن الله قد أحاط بكل شيء علما وأحصى كل شيء عددا. اللهم إنا نعوذ بك من شرور أنفسنا ومن شر الشيطان وشركه ومن شر كل دابة أنت آخذ بناصيتها. إن ربنا على صراط مستقيم. حصنتكم بالله الذي لا إله إلا هو إلهنا الوكيل. حسبنا الرب من العباد، حسبنا الخالق من المخلوق، حسبنا الرازق من المرزوق، حسبنا الذي هو حسبنا، حسبنا الذي بيده ملكوت كل شيء وهو يجير ولا يجار عليه. حسبنا الله وكفى، سمع الله لمن دعا، ليس وراء الله مرمى. حسبنا الله الذي لا إله إلا هو عليه توكلنا وهو رب العرش العظيم. Muna roƙon Allah da sunayensa tsarkaka ya gafartawa Malam Zakariya da muka rasa shi yau da safe wajen ƙarfe 7. Shi ne vice principal na makarantarmu, lami lafiya ƙalau ya tashi zai zo ya ɗau mashin ya zo makaranta, Allah ya karɓi ransa a jikin mashin ɗin. Allah jiƙan Malam Zakariya, Allah gafarta masa, Allah kyautata makwancinsa, Allah Ubangiji ya haskaka masa, kurakuransa Allah yafe su, ayyuka alkhairin shi Allah ya ɗaga su ya bunƙasa su, Allah ya sanya shi a cikin aljannan Firdausi da dukkan sauran al'umman musulmi da muka sani da wanda ba mu sani ba. Allah Ubangiji ya kare mu daga tozarta da kaskanci a gobe kiyama. Allahumma amin. Fa subhanaka Allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wa qumu ila salatikum yarhamukumullah.